Kamar mutum ne ya tafi gona, bayan ya gama aikinsa zai dawo, to sai ya ga ɗan wani ganye da ake buƙata sai ya ɗebo, na dabbobi ne ko wadda za a yi miya, ko ya ga wani ɗan itace sai ya tattaro ya zo da shi. Kaga ba wannan itacen ko ganyen ne ya kai shi jejin ba, to wannan abin da zai ɗebo ya dawo da shi ribar kafa ne. Amma in wannan tafiya da ya yi a motarsa ko a mashin ɗinsa ko a ƙafa ya yi ne don wannan ganyen da ya ɗebo, kaga ai bai ci riba ba. Kullum ka dinga lura, ka dinga lura. Shi Allah da ya ƙera ka ya ce dalilin da ya sa ya ƙirƙiro ka, ya halicce ka, ya ƙera ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Idan ka kaɗaita Allah da bauta, ka sauke hakkin Allah da yake kanka, baka yi ma Allah tarayya a cikin bauta da kowa ba, baka yi ma Allah tarayya a cikin bauta da komai ba, to nan duk kashin abin da ka samu a rayuwar duniya riba ka ce. In ma baka samu komai ba a rayuwar duniya, ka ci riba, domin za ka riski rayuwar da ba wahala a cikinta har abada. Saboda haka kowane ɗaya daga cikinmu ya dinga tuna cewa duk fa abin da kaga ya kiɗi maka a duniyan nan, ka gagara zaune, ka gagara tsaye, ka san wannan abun fa ba shi ya kawo ka duniya ba. Ba shi ya kawo ka duniya ba. Duk kashin abin da ka samu a duniya, in ka dace da lahira ka yi riba. Duk girman abin da ka samu a duniya, in ka rasa lahira ka yi babbar asara. Kamar ɗalibi ne da ya tafi jami'a, bayi da hali, iyayensa ba su da ƙarfi. Wani lokaci kafin ya fita lectures, garin kwaki zai jiƙa ya sha kafin ya shiga aji. Wani lokaci idan dare ya yi kafin ya kwanta ba abin da zai ci, garin nan zai jiƙa ya sha. Wani lokaci babu ma, haka zai kwanta har gari ya waye. To amma sai ya fita da first class. Wannan rashin abinci da ya samu faɗuwa ne ko riba? Riba ne. To amma wannan kuma ya je jami'ar yana da gata, da safe zai so ya kwai da kaji ya yi breakfast kafin ya tafi lectures. Da daddare zai sayi kaji da abin da yake so ya ci kafin ya kwanta bacci. Ƙarshe sai ya yi mummunan ƙarshe a jami'a, aka kore shi. Wannan kajin ya faɗi ne ko ya ci riba da ya ci? Ya faɗi. Wallahi haka duniya take. Duk abin da ka samu, in ka fita da mummunan sakamako a duniya, to duk abin da ka samu faɗuwa ne. Idan ka samu kyakkyawan sakamako a duniya, duk abin da ka rasa shi kuma riba ne. Saboda haka abu na farko, yan uwa, mu dinga tuna cewa akwai dalilin da yasa Allah ya halicce mu, sannan wannan dalili shi kadai za mu tsare. Idan mun tsare, mun ci riba, mun samu wani abu a duniya ko ba mu samu ba. Mun fahimci wannan? Abu na biyu shine ƙalubale na barin duniya babban ƙalubale ne. Duk yadda kake ganin wahalar da kake ciki a rayuwar duniya, to wannan wahalar na da sauƙi akan ran da za ka bar duniya ne. Wallahi man sabiu, ko mutum bai san yaya, ko mutum bai san yaya wadda zai mutu yake ji ba, in kana wankin gawa ka san ɗaukar rai abin tsoro ne. Yadda za ka je ka ga gawan mutum da irin abin da ya shiga, domin wadda zai mutu a ce kashi kawai ya yi, mai sauƙin ne. Ko baka san me ake ji ba, in dai za ka wanke gawa kana ganin yadda abubuwa suke faruwa, ka san mutumin nan ya shiga cikin wata fitina, domin abun da ya faru da shi din bai taɓa faruwa da shi a gidansa ba. Akwai barin duniya, dama abubuwan guda uku ne. Na farko, ran da mutum zai bar duniya, a nan labarin farko yake. Abu na biyu, ran da za a yi tashin alkiyama da shi. Abu na uku, ran da za a tsaye da shi domin a mai hisabi a gaban Allah, kafin kuma kowa a kai shi makomarsa a ajiye shi.
Waɗannan abubuwa ya kamata ka dinga tuna su. Yaya za ka bar wannan duniya? Yaya kai naka rayuwar a yaya za ka ƙare? Wannan abun tunani ne ga duk mai lissafi. Idan aka yi wannan tashin alkiyama, abubuwa suna faruwa na tashin hankali wadda ɗan adam bai taɓa tunaninsu ba. Shi yasa a ƙur'ani Allah ya kira tashin duniya da at-tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Allah ya ce idan uwar masifu ta zo, duk wata masifa in dai sunanta masifa, tashin alkiyama ya ce uwarta ce. Dole ka dinga tunani, tunda abin da gaske da a yi, ba da wasa ba ne, ba abu ne da yake da kokonto ba. Akwai tsayar da kai da za a yi a gaban Allah, Allah ya yi magana da kai ya maka tambayoyi. Saboda haka abu na farko, 'yan uwa, ka dinga tuna cewa kai bawa ne na Allah. Dalilin da ya sa Allah ya kawo ka duniya shine don ka yi bauta, don ka yi bauta. To kar ka yadda duk abin da zai taso a duniya, duk muhimmancin wannan abu a gunka, kar ka fifita shi akan bautan Allah. Domin shi wancan abin ba shi ya kawo ka ba. Abin da ya kawo kan shi ne mafita gare ka. In kuma ka sake shi ka riƙe wancan, to za ka yi sakere shi kama ganye. Abu na biyu shine me zai faru a lokacin da mutum zai bar duniya. Akwai wadda fa in zai bar duniyan nan, mala'ikun da da su cire ransa su karɓi ran suna zuwa kansa, Allah ya ce rufe shi da duka suke yi.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatumul mala'ikatu, me zaka ce? Allah ya ce lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayukan waɗannan kafirai fajirai, yadribuna wujuhakum wa adbarahum, za su rufe su da duka fiska da baya. Wani sai mala'iku sun mai lilis kafin su karɓi ransa. Wannan abun yana zuwa. Kuma ka dinga lura, kaga barin duniya wallahi shine mafi haɗarin abun da zaka fara gani a rayuwarka, wadda in baka dace ba wallahi malam damuwa ce da baka san ƙarshen ta ba. Damuwa ce da baka san ƙarshen ta ba. Matukar aka ɗauki kafanka a wannan duniyar ba tare da kyakkyawan ƙarshe ba, wallahi malam damuwa ce irin damuwar da ba damuwa irinta. Za a zo a wayi gari ka bar 'ya'ya 10, 'ya'ya 10 nan duka da a yi aurensu a bayanka, amma wallahi har a aurar da 'ya'yanka turran da ka mutu baka taɓa samun zaman lafiya na sakan ɗaya ba. Duk bidirin da ake yi a duniyar nan kai kana cikin tashin hankali ne. Ka dinga lissafin wannan, ka dinga lissafi da wannan. Idan ka kuskura ka bar duniya a hagunce, wani damuwa ne da ba wai maganar shekara 1000 ba ne, ba wai maganar shekara 2000 ba ne. Allah kaɗai ya san lokacin da wannan abun zai lafa.